An buƙaci shugabanni da su riƙa samar da hanyoyin ci gaban al'umma don sauke nauyin da ya rataya a wuyansu ta hanyar shugabanci. Shugaban kasuwar Dawanau, Alhaji Muttaka Isa, shine ya bayyana hakan lokacin da wakilan ƙasashe daban-daban suka ziyarci kasuwar don duba aikin tituna game da magudanan ruwa wanda ƙungiyar Bankin Lamuni ta Duniya ta ɗauki nauyin gudanarwa a kasuwar ta Dawanau. Labaran Isa Sharaɗa ya halarci taron, ga rahoton da ya haɗa mana.
A yayin gudanar da taron duba aikin wanda ƙungiyar Bankin Lamuni ta Duniya ta ɗauki nauyin gabatar da shi a cikin kasuwar ta Dawanau, da yake jawabin nasa, shugaban kasuwar ta Dawanau, Alhaji Muttaka Isa, ya ce aiki da ake gudanarwa kaɗan daga cikin ayyukan da aka tsara gudanarwa ne a kasuwar, inda ya kira ga 'yan kasuwar da kuma sauran al'umma da su riƙa ba da goyon baya don ɗorewar ci gaban aikin cikin nasara. Ya kuma ci gaba da cewa:
Na farko dai shine daman wannan kuɗaɗen da ake bayarwa ana bayar da su ne a Afirka da su Islamic Development Bank. Ko a wannan shekarar sun ba da sama da dala miliyan 50 wanda za a ba aikin gona a Afirka. To muna daga Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suke amfana da wannan tallafi, kuma jihar Kano tana daga ciki, kuma kasuwar mu da take cikin garin Dawakin Tofa tana daga cikin wanda za su yi amfana da wannan, kuma gashi muna amfana. Nan gaba ma sun zo sun duba ne, idan akwai wasu abubuwa da za su zo zuwa nan gaba, abubuwan da suke ba mu abin nan shine za su yi. Kuma sun ga al'amuran, sun ga kuma yadda abubuwa suke taimaka mana, musamman na magudanan ruwa da na hanyoyi da na banɗakuna da aka yi a kasuwa wanda za su amfane mu da 'yan kasuwa baki ɗaya.
A cikin jawabin nasu, sakataren ƙungiyar, Malam Rabiu Abubakar Tumfafi, tare da jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar, Mustapha Usman Mai Kalwa, sun nuna farin cikin su dangane da wannan taro ga wakilan da aka turo da ƙasashe daban-daban domin shaidawa idanunsu yadda ake gudanar da aikin a cikin kasuwar ta Dawanau. Taron ya sami halartar manyan mutane daga ƙasashe daban-daban gami da tawagar ƙungiyar Bankin Lamunin Duniyar, inda aka zagaya cikin kasuwar domin ganin yadda aikin ke gudana. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwar al'umma.